Kuma kai tsaye za mu shiga cikin suratul Saf. Suratul Saf ita ce sura ta 61 idan ka faro kirkira da sama. Kuma sura ce madaniya, tana kunshe da ayoyi 10. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu fahimtar daidai game da ma'anoninta da kuma faɗin daidai da kuma aikata daidai. Ya Allah ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Bayan bismillah Ubangiji su sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa duk suna tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-aziz al-hakim, ya Allah shine al-aziz mabuwayi sannan kuma al-hakim mai hikima cikin al'amuran. Ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, lima taquluna ma la taf'alun, dan me kuke aikata irin abin da ba ku iya aikatawa? Dan me kuke faɗar kai irin abin da ba ku iya aikatawa? Kabura maqatan inda Allah, ya kai mutukar abin sana, abin kyama a wurin Allah, an taqulu ma la taf'alun, ku rinka faɗin irin abin da ba ku aikatawa. Wato wannan aya tana zargi ne ga waɗansu daga cikin mummunai da suka rinka fatan ina ma a shar'anta musu jihadi, ina ma a shar'anta musu jihadi, amma da aka shar'anta sai suka tsorata, sai suka firgita. Ubangiji ya alam tara ilal ladina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zakat falamma kutiba alaihim alqital idza fariqun minhum yakhshawna an-nas ka khashyati allahi aw ashadda khashya wa qalu rabbana lima katabta alaina alqital lawla akhartana ila ajalin qarib والمتاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون. Cewa suke suna son yaki, da aka shar'anta musu yaki sai suka tsorata, suka ce ya Ubangiji dan me ba za a mana jinkiri ba, mu kare yawa, mu samu tanadi, mu yi kaza, mu yi kaza, sauka sauka kenan, ba ya a hankali nan gaba, dan suna jin tsoron mutuwa. Yakhshawna nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashiya, suna jin tsoron mutane sama da yadda suke, wato kamar yadda suke jin tsoron Allah madaukakin sarki ko sama da haka. Sai Ubangiji ta Allah yake ce musu aina ma takunu yudrikumul maut wa law kuntum fi burujin, duk inda kuke da mutuwa za su same ku, walau kuntum fi burujin, ko da kuna cikin ganuwa. Buruj jam'i na al-burj, al-burj shine dukkan wata katanga mai ƙarfi da za ta iya zama ɗan adam tsaro, ko wata ganuwa da ake waye gari da ita, ko wani gini mai ƙarfi da tsawo irin hawa 10, hawa 30, hawa 50, ana ce masa al-burj a larabci. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin gine-gine masu ƙarfi mutuwa da ke an fahimta ku? Lima taquluna ma la taf'alun, dan me kuke faɗin abin da ba ku iya aikatawa? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ya isa abin tsana a wurin Allah ta'ala dan adam ya rinka shan alwashi ya faɗa abin da ba zai iya aikatawa ba. To waɗansu malamai suka sake kafa hujja da suka ce ayar tana magana ne akan waɗanda suke yin alƙawari ba su cika. In yi alƙawari zan maka kaza ban cika ba. To daga nan gurin nan sai aka sami cewa shin idan mutum ya yi maka alƙawari ya ce gobe zan baka littafi, a'a zan baka kujerar aikin hajji bana, a'a zan tafi da kai umara a goma ƙarshe idan Allah ya kai mu, wannan ba alƙawari ba ne ba. To dole ne ya cika ko kuma ya halatta ya cika, ya halatta ya cikawa. Waɗansu malamai suka ce dole ne ya cika inda ya alƙawari, waɗansu suka ce a'a ba dole ba ne ba, mustahabbi ne cika shi, amma in ya ki cika shi ba a cewa ga wani zunubi da ake masa sani. Ina ba za mu fahimta. Malaman da suka ce dole ne ya cika suka ce Allah ce lima taquluna ma la tafa'aluna kabura maqatan inda Allah an taqulu. Ina ga wannan ko ya fito sarari, ya isa abin sana a wurin Allah ka faɗa abin da ba za ka iya zartaswa ba. Wanda kuke za ka fara da lamari ko amali ko za ka yi umara bai kai ba, ko za ka yi mun kaza ba kai kaza ba. Kaga wannan ya sa abin nan. Sannan ga hadisin manzon Allah da yake cewa ayatul munafiqi salatu idza haddasa kaza wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina Duk malamai sun yi ta cewa kowace ɗaya daga cikin wannan kabira ta min al-kaba'ir da ƙarya da saba alƙawari da haɗin cikin da aka layanta ta ɗaya girman su ɗaya kenan. A cikin da ne alƙawari na saba to na riga na ce cikin kuskure kenan sai in kuɗin ki guda da tsani da wani. An gane ko? Waɗansu suka ce a'a, idan alƙawarin da yawa mutum bai jefa shi cikin matsala ba babu komai, amma in kai wa mutum alƙawarin da ka jefa shi cikin matsala to dole ba sai ka cika kai gudun ƙarfin ma sai an karɓa. Imam Malik ya buga misali kamar ka zo ka ce mutum yi aure zan ɗauki nauyin cinka da shanka a tsawon shekara 2 kafin ka fara aiki. Ba ka gama makaranta ba ka fito yanzu kwanan nan. Je ka sayi in dai ciyarwa kake jin tsoro na ɗauki nauyin cinka da shanka har nan da shekara 2 lokacin ka fara aiki ka mutu. Sai je ɗaura aure tsammanin za ka cika alƙawari sai ka cika. Ka jefa shi dokin. Sayar da mashin ɗinka zan cika maka kuɗi ko da ba su kai ba yadda za ka je aiki din sai dai sayar don ka cika maka kuma sai ka cika maka. Ka jefa ya rabu da mashin kuma yanzu dawo magana aiki. Ina ba ta an fahimta. Duk alƙawarin da za ka jefa wani cikin matsala to lallai ne sai ka cika wannan alƙawarin. Waɗansu ma suka ce inda ka cika ƙara kotu ya ce wannan bawan Allah ya ce in yi aure zai ce da ni. Ga shi na yi aure kuma ya ƙyale ni. Alƙali zai sa doka a rinka karɓa daga cikin kuɗin sa ƙarfi da yaji zuwa shekara 2 nan da alƙawari. Ko a ɗauki kuɗin sa ƙarfi da yaji a karɓi kuɗin sa har sai ya cika ma ka tafi aiki. Duk dai abin da ya wannan alƙawarin matuƙar ya jefa ka matsala. Amma idan bai jefa ka wata matsala ba bai ce yi kaza zan ba kaza ba, a'a ya ce zan mutu kaza. Kai kuma kawai ganin hadiri ya taso sai ka kai wanka da ruwan kuɗi. Ko za ka tsaya cikin ruwa ya fara sauka ko ya fara sauka ba. Ya ce ai ina jin gaskiya a kodin kuɗi na zuwa in sun zo zan yi maka babban motsi. Nan da zuwa sai ka zo alaƙa sai zan yi babban motsi sai ka je ka nema aure sai ka je kai kaza sai ka je kai kaza ka tsaya kana jiran a kawo. Ka zo ne shi ne tsammanin mara fuka. In ji ba Hausa wai malam yana jiran zakka da haka yake noma. In shi ne ruwa ya samu zakka ko ba noma. Kaga wannan sai ka dawo ka. An bai ta ku. Kabura makatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Ubangiji yana son waɗanda suke yin yaƙi a cikin yaɗa tafarkin sa saffan. Saffan ɗin nan ana nufin sahu sahu ka annahum bunyanun marsus kai ka ce gini ne wanda yake gamamme saboda haɗuwar zukatan sun haɗu akan imani da Allah, imani da manzon Allah, imani da littattafai, imani da kaddara, imani da kaddara. Kuma ayyukan su suna yi da juna sallar jami'i sawa'u ta juma'a da sauƙi salawat, sannan kuma suna taimaka ma juna. Kaga wannan ka annahum bunyanun marsus. Ko ina suna in ka taba ɗaya a cikin su sun tafi akan ka'idar hadisi al-mu'minuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'adu dhimmatihim adnahum wa hum yadun ala man siwa yadda manzo Allah ya faɗa jinin su darajar sa ɗaya. Kuma ko mun kankantar mutum a cikin su in ya bai wani tsaro ya ce kai wani na ga yake zo gurin nan duk da za a ƙyale shi a karewa mutumin nan jinin sa ba wanda zai cin mutuncin bakon wani ko mun kankantar wani da musulunci kenan. Wa hum yadun ala man siwa dukkan wanda ya taba su za su iya dunkulewa kuma su taba shi. To da haka ne musulunci ke da. Amma idan an taba ni ka koma gefe ka yi dariya ai shi ya jawo, kai ma an taba ka ka koma gefe ka yi dariya ai shi ya jawo, dama mun faɗa masa yake ka san ko ko da wata sifa ta munafiki munafiki ta da su da wani musiba ta faɗa kan wannan uwa musulmi ko an kore shi daga aiki ko wata harka ko an tsare shi ko wani ko an kama ko an dore shi sai wadansu su koma daga gefe ai dama an faɗa masa baya ai dama an faɗa ai wannan sifa ce ta munafiki. Abu ya samu dan uwanku yanzu maganar ku tsaya kuna tattauna an faɗa masa baya ci ba lokacin da ba ne ya za a yi fito shi ne lokacin da idan ya so in ta fito da shi bai kamata wani kai kaza bai kamata kai kaza bai kamata kai wannan in ya tabbata kuskure ne amma in yana kan daidai ne Allah ya so jarrabe shi kasancewar muna kan daidai ba shi kuma Allah ba zai jarrabe mu in ya jarraba annabawa kuma ya rantsu wala nablu wannakum hatta na'lamal mujahidin minkum was-sabirin wa nablu akhbarakum. Ina kan daidai za a iya daure, ina kan daidai za a iya fasa mun kai, ina kan daidai za a iya cire mu haƙuri, za a iya mun kaza. Wannan jarraba ce daga wurin Ubangiji dan yi girmama ladana. Haka ya so. Amma kar wani ce to ai tun da wani sai ka janye ka sassauta wannan abin dan a daina maka kaza ya zama jirme kenan. Dole a samu asabatu Allah mabda tsayawa kan aqida da manufa ta addini ko ana dakawa wannan ita ce aqida kuma ita ce ya kamata kuma shi ne addini. Allah ya ce
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Tunawa mutanen ka lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya ce da mutanensa ya kauni ya ku mutane na lima tu'tuna ni dan me kuke cutar da ni wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum kun ko san cewa ni manzon Allah ne ya zuwa gare ku dan me za ku cutar da ni dan me za ku musguna mun wannan ma za ku lokacin da suka kauce ma gaskiya da gangan azaga Allahu qulubahum sai Allah ya ƙara karkatar da zukatan su sake tadewa a cikin fata wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin Ubangiji baya shirye da mutanen da suke fasikai. Izaya ta ce wa Annabi Musa wato izaya ce dai izaya ce biyu ko ya zanto izaya ce fi ko ya zanto izaya ce fil badan cutar da kai a gangan jikinka ko cutar da kai ga addininka cutar da kai ga addininka a tsare ka bayan ko gaskiya ka faɗa wannan cutarwa a danganta ka da hauka bayan kana cikin masu hankali wannan cutarwa ce a danganta ka da wauta ko ƙarya bayan tatacciyar gaskiya ka faɗa cikin Qur'ani wannan cutarwa ce amma cutarwa a gangan jikinka a aibata ka da garinku a aibata ka da kabilarka a ce kai kaza ne ko kuma wato a dake ka ko a ɗaure ka wannan cutarwa ta gangan jiki to wace ce aka wa Annabi Musa ne wacce aka wa Annabi Musa? Annabi Musa alaihi salam sun cutar da shi ta fuskar abin da ya shafi gangan jikinsa dan sun fahimci cewa abin da kuka ga ya sa idan ana wanka cikin jama'a shi ba ya zuwa ya kwaɓe ya wanka kowa gari da aka yake riƙe jikinsa dan kar a gane aibinsa. Waɗanda suka ce ai fatan da ba ta da kyan gani akwai gaske ta tare da shi akwai albas wato kamar kuturta kuturta ya sa ko yana sa manyan manyan kaya don rufe aibin sai ki in ba tsoro bai buɗe mana a gani. Cutarwa ce. To wannan cutarwar da suka masa hadisi ya tabbata cikin Bukhari. Wata rana Annabi Musa ya fita biyan buƙatar sa bayan gari ya gama ya je kobe yana wanka ya ɗauki tufafinsa ya ɗaura kan wani dutse sai dutsen ya gudu tufafin sai ya fito daga cikin wanka sai ya ga dutsen nan yana tufafi na tufafi na ba ni kaya na ba ni kaya na dutse yana ta tafiya har sai da waɗansu daga cikin banu Isra'ilawa suka ga jikin suka tabbatar abin da suke aibata shi da shi kariya suke masa. Wannan hadisi ya zo kuma Imam Bukhari in ba manta ba ya kawo cikin cikin suratul Ahzab ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha. Ku mu'mini kar ku kasance kamar waɗanda suka aibata Annabi Musa suka cutar da shi sai Allah ya warkar da shi daga abin da suka ma'ana sun ce kaza ne sai Allah ya nuna musu cewa ƙarya ne abin da suka faɗa wa barra'ahu Allah mimma qalu. To wannan hadisi ya dace da can gurin amma a cikin nan gurin ma Ibn Kathir ya kawo shi waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a wannan hadisi ya Imam Ibn Kathir gurin sa shine can cikin suratul Ahzab amma a nan gurin izaya din da kenan izaya ce ba izaya din ba can cutarwa ce ta jiki dan sun kaga jikin sa ne nan ko cutarwa ce ta addini kafirce masa bijire masa dan ga yake wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum da cutarwa ce ta gangan jiki take wa qad ta'lamuna anni salimul badani wal jismi wa kaza wa kaza wa kaza ila akhir ga kun san lafiyayye ne ni ba ni da wani albarak ba ni da kasbi ba ni da kaza a sai ce kun san ni manzon Allah ne ma'ana bai dace a kare manzon Allah ba menene cutarwa ta suka masa sun ce nuna musu Allah kaza yas'aluka Ahlul kitabi an tunzila alaihim kitaban min as-sama faqad sa'alu Musa akbar min dhalika faqalu arina Allah jahra فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم. إذا mutum ya kauce gaskiya da gangan bayan ya san gaskiya ce to ko ya so ya dawo sai Allah ya hana shi dawo. Azaba Allah qulubahum sai ya rubuta suka kowa kuka cewa dan su fi kowa ilmantuwar cewa abu kaza da ake faɗa mana gaskiya ne. Amma da gangan Allah ce allazina atinahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Sanin su cewa gaskiya ne sai kauce masa shi yasa daga baya ko su zo suna so su dawo Allah ba zai musu gaman ƙasar ba. Yana da hatsari da kaucewa gaskiya ta gaskiya. Gara ka yadda gaskiya ce amma rabuncin ka ya hana ka yi aiki da ita. Ribatin shaitan ta hana ka yi aiki da ita. Son zuciya ya hana ka yi aiki da ita. Amma in an tambaye ka za ka ce gaskiya ce.
Ko da kana aikin da ya saba hadisi haka sun yi tambaya malam zai hukuncin kaza, sai ka faɗi hukuncin daidai. Idan mai tambaya yana tsoron ido ya ce me yasa kuke yin kaza, sai yi na baya halattawa, halal ne ya haram ne har yanzu ko dan sai wani zai maka wani ta'addanci. To amma idan ka ce a'a tun da dai ina yin wannan abu ne koyi me hukuncin na ce wannan hadisin da yake ne saboda ne saboda ina yi ba na so. Me hukuncin kaza ma ce an kama hujja da kaza, an ce aya da za ta ce waɗansu ne ba su fahimci ayar ba, ai tana da wannan ma'anar da ban da wannan. Akwai maganganun malamai akan ta. Faɗa mana dukan kuma rubuci kuma faɗa mana hujjojin malaman mana duk wani magana ce take cewa ce ba da gaske ba. Amma idan ka ga gurin mutum ya san barna yana koyi gaskiya da gaskiya. To hadarin da ke cikin wannan ya fi hadarin sabon da kai. To tun mai irin wannan in dai ya rayu kan wannan sai ka ce Allah ba zai musu tawfiki ba. Shi yasa kake ganin manya manyan malaman bid'a ba sa iya da bid'a. Saboda me? Kafin ka ce musu bid'a ne sun riga ka sanin bid'a. Amma suna samun wani abu da kasu ita bid'a ne. Mutane na musu hadaya, mutane na musu dokuka, mutane na musu hidimomi, kujerun Makka, kujerun umara, raguna, shanu, yanke yanke, bandur bandur da shakka, atamfofi, wace wace, mene da ka, to wannan shi suke kallo. A yau in suka ce za su faɗa da wannan, ma'ana sun rufe duk wannan ƙofar tare da mai zuwa. Wallahi wani aboki na ya dangane mun karatu tare da shi a wani matakin karatu na baya, ya ce irin wannan shahadar da kake ba za mu iya ba, in muna cikin mun san gaskiya kake faɗa ce, amma wallahi ba za mu iya faɗa. Ce a ce yanzu ba ga kuma kai ga yadda kake mutum ga yadda nake. Yace yanzu gida na nawa a garin, yanzu mota ta nawa, yanzu kaza kaza, ya fashe dariya. Yace ko da ku duka Allah ya ba ku a can, amma mu dai ba za mu iya ba. Ce wannan shahadar ba za mu iya ba. Haka kuma bai yi wata ba sai da zan zo nan garin dan da zan zo garin nan na gaba da wani bawan Allah shi ma abin da yake ki. Yace kun ga ko yanzu za ku iya faɗa kai tsaye ba ruwanku, amma mu mun karɓa ba za mu iya faɗa. Yace ba za mu iya faɗa, mun riga mun karɓa. Na ce to idan haka ne tunda kun riga kun karɓa yanzu ne ba kuke da hujjar ku faɗa. Sai ku ce ga shi kuma kun faɗi gaskiya ce to ai kuma sai a daina faruwa kuma sai mu ce a karo. Wannan ya za ka to duk haka malaman bid'a. An ba da malamin bid'a ko malamin bid'a lafiya kalau, ƴaƴansa lafiya kalau, amma sauran makwabta, sauran ƴan uwa, sauran mai gidu suna cikin wahala. Amma dukkan wani babban shehi lafiyar sa kalau, cikin kwanciyar hankali da jin daɗi da komai da komai, amma dukkan wani muridi da yake kala 20 yana zikiri, ya yi zikirin, ya yi sujada, nufin ya yi baki, amma har yanzu ba abin da za a taimaka masa da shi. Allah ya tsoron Allah. Allah yana kallon kowa. Falan ma zagu azaka Allah. Yasa ƙarshen gane gaskiya ce ba za su dawo ba. Allah ya ba mu da Allah ce.
وإذ قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Wa iz qala Isa ibn Maryam, kuna musu lokacin da Annabi Isa dan na Maryama ya ce ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ilawa, inni rasulullahi ilaykum musaddiqa, lalle fa ni manzon Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya, ina gaskata abin da ya gabace ni ya riga ni zuwa min at-taurat na at-taura. Na yi da Annabi Musa, na yi da littafin na at-taura. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di, kuma ina mai bishara da wani manzo da zai zo bayana, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad, wato manzon Allah ke sallallahu alaihi dan hadisi ya tabbata cikin sahih Bukhari, manzon Allah ya ce ina da sunaye, sunana Muhammadu, sunana Ahmadu, sunana Al-Hafi, sunana abin Al-Mahi alladhi yamhu Allah bi kufr, sannan kuma sunana Al-Hakim alladhi yuhsaru an-nasu ala qadami.
Duk wannan sunaye ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kace Muhammad, ko kace Ahmad, ko kace ne wato Al-Hashir, ko kace ne Al-Mahi bil ha, dukkan sunayen manzon Allah. Ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad, wato haka wannan sunan ya zo cikin littafin Bible, haka Annabi Isa alaihi salam ya karanta da mutane. Falamma ja'ahum bil bayyinat, amma yayin da ya zo musu da hujjoji da mu'jiza, sai Annabi Musa, Annabi Isa din kenan, yayin da ya zo musu da hujjoji da mu'jiza, qalu hadha sihrun mubin, wannan shi ne mubin, ma'ana amma da musu ba da gaskiya da shi, yi imani da shi. Sai Allah ya
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركين.
Wa man azlamu, wane ne mafi zalunci a ban kasa mimman iftara ala Allah al-kadhiba, saboda wanda yake kirkirya ya jingina ma Allah ta'ala, wa huwa yud'a ila al-islam, alhalan ana kiransa shi wannan mutum zuwa ga musulunci, amma sai jingina ma Allah ƙarya. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, da dai Allah baya shirye da azzalimai. Yuriduna li yutfi'u nur Allah bi afwahihim, su kafirai ko azzalimai suna so su bisake hasken Allah, addinin musulunci ko alqur'ani, bi afwahihim, da bakunan su, ta hanyar suka game da gaskiya bayan sun san gaskiya ce, ta hanyar kushe addinin musulunci. Wallahu mutimmu nurihi, Allah kuwa mai cika haskensa ne, walau kada al-kafirun, ko da kafirai sun ki ko su so. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda, Allah shine wanda ya turo manzansa da shari'a, wa dinil haqq, da addini na gaske, li yuzhirahu, dan ya ba shi rinjaye, ala dini kulli, akan dukkan wani addini, walau kada al-kafirun, ko da musulmai.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم.
Wannan aya an sha karanta ta, yi mata tafsiri na ɗai ɗai zai zanto ba su lokaci ko maimai, dan ba a san so adadin da aka ji fassarar ta ba a wajen malaman tafsiri, musamman in ana lanti na makarantar islamiyya ko gina masallaci. Ko ba haka ba? Abin da ya rage, menene tijara? Sukan ce tijara a cikin larabci suna nufin ta at-tasarrufu fil amwali lil husul ala rizq. Mutum ya sarrafa dukiya dan ya samu mai riba, wannan shine tijara a larabci. An bayyana ko ka sayar da abu dan ka samu abu. Idan kuka lura, ayar farko a cikin ta shela ne, ya waɗanda suka yi imani, ina mai son kaza, kuna son in nuna muku kasuwanci mai riba? Kamar mun ce eh. Aya ta biyu sai ta bayyana ga yanayin kasuwanci: tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Aya ta uku sai ta faɗi riba, ga hannun jarin da za ka saka, imanu billahi, imani da Allah da manzansa, sannan jihadi dan yaɗa kalmar Allah, jihadin da dukiya da kuma kai. To wannan hannun jari ke, ka sai hannun jari, ya rage ribar, shine ya gafir lakum dhunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn, zalika al-fawz al-azim.
Wannan ribar kenan da za su samu. To a nan gurin akwai abu guda biyu. Me yasa galibi wajen maganar jihadi sai a ce wa jahidun fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, sai a fara gabatar da dukiya sannan kai, a madadin a ce kai sannan dukiya, wato saboda a nuna yadda wato dukiya rukuni ce wajen yiwuwar jihadi. Dan ga waɗansu a lokacin annabi ga ƙarfin jiki, ga lafiya, ga kaza, amma ba su da makami, ba su da abin hawa, manzon Allah ke kuwa gudu ko kuma ba yake kan wala alal ladina idza ma atawka li ta'milahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam hazanan an la yajidu ma yunfiqun. Kaga kenan dole sai da dukiya ake yin jihadi. Da akwai buƙatar sayan makami, akwai buƙatar kaza, akwai buƙatar abinci. Idan ana yaki an daina kasuwanci, dole sai akwai kuɗi a ƙasa, akwai kayan abinci da su a ƙasa. Na idan ana tsammanin za a yi shekara ana yaki, an ajiye reserve na abinci a ƙasa wanda zai kai shekara 2. Idan za a yi yaki operation ɗin kin na wata 6 ne, an ware albarushi da menene wanda yake na wata 8 saboda a samu rara. Duk wannan ba su da kuɗi ba, dole sai da kasuwanci. Sannan a wurare da dama cikin Alqur'ani idan aka zo wajen sakamako sai a ce ya gafir lakum min dhunubikum, amma nan sai aka ce min, aka ce ya gafir lakum dhunubakum. Da zo lazim da haji abu ba gari ba ne dan min dhunubikum, za a yafe wani abu kaɗan na zunubinku ko wani abu daga cikin zunubinku, amma nan ya gafir lakum dhunubakum kawai, ba daga ciki ba, dhunubakum sakamakon jihadi. Wannan sai akwai wato balaga ta Alqur'ani. Allah ya ukra tuhibuna
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Wa ukra, wato wata ni'imar daban tuhibbunaha wanda kuke santa, ita ce nasrun min Allah, nasara ta musamman daga wurin Allah da zai arzuta ku da ita. Bayan yi da kullum duba ku ga nasara ku za wa fathun qarib, da buɗi wanda za ku samu a kusa, daular musulunci da bunƙasa. Wa bashirul mu'minin, da yi bishara da mu'mini dangane da jihadi, kar su so su kawo lamarin jihadi.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, kunu ansaran Allah, ku kasance mataimaka addinin Allah, kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyyin, kamar yadda annabi Isa dan na Maryama ya faɗa wa hawariyun, su ne tatattun mabiyansa, zarata daga cikin mabiya masu ikhlasi wanda suka yi imani da shi. Yace da su man ansari ila Allah, cikin ku wa zai zo ya taimake ni wajen yada addinin Allah? Qala al hawariyun, sai hawariyawa suka ce da shi nahnu ansarullahi, mu mun ji mun gani za mu taimaki addinin Allah. Allah ya fa amana ta'ifatun min bani Isra'il, sai wata tawaga cikin bani Isra'ilawa suka yi imani, su ne waɗanda suka bi annabi Isa alaihi salam. Wa kafara ta'ifa, wata tawaga suka kafirce, su ne Yahudawa wanda ba su yarda da shi ba, suka yi ƙoƙarin kashe shi, ƙarshe ma suka yi da'awar sun kashe shi, wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullahi, Yahudi kenan. Fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim, Allah ya ce muka taimaki waɗanda suka yi imani da shi annabi Isa a zamanin sa nan, muka taimake su ala aduwwihim kan wanda suka adawa da su, wa asbahu zahirin, sai suka waye gari su ne masu galaba, su ne zahirin, ma'ana zalibina ala ghairi. Wa ja'ilul ladina tabawu fawqa alladhina kafaru ila yawm al-qiyamah thumma ilayhi marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. A nan ya kamata mu tsaya, abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya shafe mana. Bashi ko kuke da shi a kaina, bashi na tsaya wajen bi amwalikum wa anfusikum. A wuri ya an sami inna Allahu salamun al-mu'minina anfusahum wa amwalahum. To me yasa wannan za a yi? Na biyu, zalika al-fawz al-azim, ko zalika huwa al-fawz al-azim, ko wa zalika al-fawz al-azim, ko wa zalika huwa al-fawz al-azim.
Bayanin su wannan in mun je cikin suratul Taghabun insha Allah.